Alhamdulillah, mun ji daɗi. Usmaniya in zai tafi har abadan yana ɗan majalisa, mun yarda da shi. Ya yi mu kuma shi kuma ke mun wannan aiki. Ba wani wanda ya taɓa gwada ma zai yi mu tun da ake nema, sai dai a yi mu ƙarya za a yi, amma ba a yi. Tun da muka tashi, tun da muka ake siyasa, tun daga siyasar wannan gashi nan Shagari, tun daga wannan lokacin ake neman aikin hanyar nan bata samu ba. Sai fa yanzu alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokaci.
Farin ciki bisa da godiya ga Usmaniya da ya yi mana wannan aiki da ya hito Tsagero ya kai ma Masabo ya wuce ha Ajiwa. To farin cikin mu ne wannan. Allah taimaka, Allah ba da ikon wannan abu ya ci gaba, Allah kuma ya sa alheri bisa ga abin da ya muna.
Ana ci gaba da aikin hanyar da ta tashi daga Tsagero ta shiga Masabo ta wuce Ajiwa, wacce ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rimi, Charanchi da Batagarawa, Honorable Usman Murtala Banya ya samar. Aikin hanyar yana ci gaba da tafiya wanda aka fara makonni 2 da suka gabata, wanda a yanzu haka ya kai matakin da al'ummar yankin ke faɗin ko iya haka aka tsaya an rage musu wahala. Malam Muhammad Kabir, mazaunin garin Tsagero, ya bayyana cewar wannan hanya tun dawowar mulkin dimokuraɗiyya suke faɗi tashi wajen ganin sun samu an gyara masu wannan hanyar domin samun sauƙi zuwa kasuwa.
Wannan hanyar mun daɗe muna neman ta gaskiya. Inda duk ɗan siyasar nan ba wanda bai hau neman kujerar ɗan majalisa ba ko sanata ko reps, ba wanda bai nema ba. Amma gaskiya ba wanda ya mamu, ba ka da wani wanda ya mamu wannan aiki. Tun da ake nema, sai dai a yi mamu ƙarya za a yi, amma ba a yi. Tun da muka tashi, tun da muka ake siyasa, tun daga siyasar wannan gashi nan Shagari, tun daga wannan lokacin ake neman aikin hanyar nan bata samu ba. Sai fa yanzu alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokaci.
To yanzu wa yake gudanar da aiki?
Alhamdulillah, mun ji daɗi. Usmaniya in zai tafi har abadan yana ɗan majalisa, mun yarda da shi. Ya yi mu kuma shi kuma ke mun wannan aiki. Ba wani wanda ya taɓa gwada ma zai yi mu, sai dai a ce za a yi, amma ba wanda ya taɓa gwada zai yi sai wannan lokacin da Allah ya kawo mu.
To kafin a fara aikin wannan hanya, ko an yi shawara da ku ko an tuntuɓe ku kafin a fara shi?
Ina?
Kafin a fara yin wannan aikin da ake.
To tsakani ga Allah, ni dai sai muka ji kawai ga aikin hanyar Usmaniya zai, amma ni ban san ma za a yi ta ba.
To ya kuka ji ganin cewa
A'a, wannan hukuma daɗan bari ma magana ya muka ji. Ai ba ka da wani jin daɗin da ya fi wannan hanya wadda za ta kulle ta tashi daga Tsageren zuwa Masawa har abin da ya kai Ajiwa. Tsohuwar hanya ce, kuma mun ji daɗin aikin wannan hanya, kuma ta ƙara raya wannan hanya, wannan karkare. Ta raya tun daga nan Tsagera abin da ya kai Masabo ya kai Ajiwa da sauran ƙauyukan su Dunƙulle, su Zango, su ina ne. Alhamdulillah, ta ƙara raya wajen.
Sai mun zagayo ta Magama, sannan mu ɗauka mu te mu je Shagumba, mu je Maje, kan nan mu je Ajiwa. Amma yanzu tunda Allah ya kawo wannan lokaci, kaga Allah ya ya yi, kaga mu farin cikin mu ne. Saboda ka gani a da muna biyan kuɗin ko yanzu ₦30 300 na biya zuwa a zaga da ni haka. To amma yanzu tunda Allah ya kawo wannan sauƙi, kaga haka bai wuce mu ba da 150 ba ko 200, duk da zai mai yayi tsada haka.
To wani fata gare ka ga shi wanda ya assasa wannan aikin hanya, Honorable Usman Murtala Banye?
To babban farin ciki na, ina cewa Allah ya ƙara mashi ƙarfin imani ga wannan aiki da Allah ya sa ya yi shi, ya yi mu wannan aiki, mun ji daɗi 100%. Bisa ga Allah ya ƙara taimaka mai, Allah ya ƙara jagora bisa ga aikin nan da ya sa aka yi shi, mun ji daɗin shi.
Kazalika wasu mazauna garin Ajiwa sun bayyana wannan aikin hanya a matsayin abin da suka jima yana ci masu tuwo a ƙwarya, sannan aikin zai taimaka wajen ci gaban kasuwancinsu.
Aikin hanya domin Allah muna farin ciki, muna murna sosai matuƙa, saboda ita hanya ai ci gaban al'umma ne sosai sosai. Da ake yi na hanya, domin Allah ya shahe mu, kaga titi ne zai kama babban titi.
Mutane wani ba nan yake bi ba, hanya za ta kawo shi, za mu iya samun wani abu ta kan dalilin wannan hanya. Kaga muna farin ciki, muna murna matuƙa sosai. Allah saka mai da alheri.
To yanzu wani saƙon godiya gare ka ga Honorable Usman Murtala Banye, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rimi, Charanchi da Batagarawa?
Muna godiya sosai sosai tsakaninmu ga Allah da shi. Allah saka mai da alheri.
Kuma muna fatan alkhairi daga wannan wanda ya yi mana wannan hanya. Muna mashi godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara taimakon shi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ya riƙa yi mana wa'annan aikawa na ci gaba yanda ya tuna da mu, kuma Allah sa Allah tuna da shi.
To ko yaya kuka ji ganin samun wannan aiki?
A wannan hanya da muka gani ba zata, wallahi mun ji daɗi 100%, tunda abin da ba mu taɓa zato ba ne sai gashi kwatsam Allah ya kawo shi. Don haka muna mashi godiya, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa. Kuma muna maku godiya kukan kuwa da kuka zo kuna duba wannan aiki, kuma Allah Ubangiji ya ƙara maku ƙarfin gwiwa.
To gaskiya wannan aikin hanya mun yi farin cikin shi, kuma gaskiya muna kuma ƙara farin ciki akan wannan aikin hanya da ake mamu, domin mun daɗe muna burin dama wannan hanya a yi mamu ita, da kuma sai ga shi yau kwatsam Allah ya kawo wannan aiki kamar da samu ga kawai ana cigaba da share hanya aka ce za a yi mu titi. To saboda haka muna farin ciki matuƙa.
To kowane irin ci gaba wannan aikin hanya ya kawo a ɓangaren kasuwarka da kake gudanarwa?
Gaskiya aikin wannan hanya mun yi farin cikin shi, domin dama muna kasuwa a wannan hanya, tunda muna aikin kanikanci gareji, da kuma dama kusan rashin wannan hanya mutane ba su yin wucewa da to, amma dalilin an yi za mu wannan aikin hanya haka mutane za su riƙa wucewa, mu kanmu za mu riƙa samun kasuwa sosai fiye da yadda muke yin ta a da.
Al'ummar wannan yankin sun bayyana cewar suna matuƙar shan wahala kafin su je kasuwa don gudanar da kasuwancinsu, wanda hakan ya biyo bayan zagaye da suke yi wajen tafiya kasuwa, saboda ko a da idan za a kai su garin Ajiwa cin kasuwa sai ka biya ₦600, amma da fara aikin wannan hanyar a haka suna biyan ₦200 zuwa 300. Ƙarshen rahoton kenan.